Bintu, na fara tsorata, tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Me yasa kike jin tsoronsa?
Baki san shi bane. Shi mugu ne, azzalumi ne, ba shi da imani.
Ki sa maranki yanzu ba lokaci ne na jin tsoro ba. Bai kamata kina jin tsoronsa ba. Lokaci ne na horo.
Horo? Horo ba kika ce?
Sosai.
Ta ya za ka horar da wanda kake jin tsoronsa? Ta ya zan horar da wanda ya zama dodona? Baki san shi bane ko?
Ƙawata, yanzu duniyar nan da take da sauƙi, ga abubuwa nan wanda za a hora mutum cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi.
Cikin ruwan sanyi fa kike?
Sosai kuwa.
Ƙawata, baki san shi bane. Sheɗan ne shi. Mugu kuma azzalumi, ba shi da imani ko kaɗan. Ba abin da ba zai iya yi ba. To ko Hafiz Awal na ga tsoro a cikin ƙwayar idon shi yayin da ya azabtar da shi. Ta ya kike tunanin zan iya ne? Ba zan iya ba.
Samir, ni fa ina tunanin kamar na yanke wata shawara wanda ina kallon kamar in na bi wannan shawaran shine zai zama mun mafita.
To, wace irin shawara ce haka?
Yawa, na fara tunanin cewa zan ɗauki Umma da Madina mu bar wannan garin. Saboda muddin muka tsaya, wallahi komai zai iya faruwa da su.
Why?
Saboda na tsokano abin da ya fi ƙarfina, wanda kaf faɗin garin nan wallahi ba wanda zai iya tare mu, hatta ni kaina. Saboda Shahid ina matuƙar tsoron sa, kuma kai ka san waye shi.
Ba za ka bar garin nan ba, Malam Hafiz.
Kinga, ke kuma me kawo ki wurina?
Saboda soyayyarta ta riga da ta lalace.
Soyayya. Wa kenan?
Ba ni nake neman ka ba, kuma ba zuwan kaina ba ne ba. Soyayyarta ce ta lalace.
Ni ce.
Ke kuma me ya faru?
Ba za ka guje mata ba, domin ta yi ƙoƙari a soyayyarka. Anya ko kana da imani? Ka ji tsoron Allah.
Me na maka? Duk abin da kake so zan yi matuƙar za ka aure ni.
Kinga, ki haƙuri, ba zan iya auren ki ba, gaskiya.
Kunga, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Muna cikin wata matsala ne. Dan Allah ku bar mu nemi yanzu muna cikin wani matsala ne yanzu, buƙatar mu ko mu nemi yadda za mu sulhunta ta.
Kai da Allah rufe mana baki. Duk abin da yake yi ai da sanin ka, ai kai ne babban munafiki.
Ƙyale shi. Ka yi kuskure idan kana ganin barin ka garin nan shine samun lafiyarka. To abin da baka sani ba, mun san gidanku kuma mu muka mai da iyayenka gida. Don haka idan baka yi wasa ba za mu koma mu je mu tona maka asiri wajen mahaifiyarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata fa ka tuna mahaifiyarka fa tana da hawan jini. Idan ta samu labarin ɗanta mayaudari ne, ka tuna halin da za ta shiga, a take za ta iya yanke jiki ta faɗi.
Kunga, ku yi haƙuri. Duk abin bai kai ga haka ba.
Kaga, mu fa wannan shine ƙudurinmu, domin duk inda kai idonmu yana kanka, amma fa ga hanya ne. Ba ni da alaƙa da ita, a cikin labarinka na tsince. Ƙaddarar rayuwa da soyayya ita ta haɗa ni da ita. Yanzu kuma jinta nake kamar 'yar uwata, don haka na shirya karɓar mata 'yanci har sai na ga na samo mata abin da take so.
Me kenan?
Hafiz. Hafiz. Hafiz Awwal.
Nadia, ki yi haƙuri, na zaunar da ke tsawon lokaci kina ta jira na.
Kuma ka san ina da uzuri.
Ni ma uzurin ne yasa na gayyato ki domin mu tattauna wasu muhimman batutuwa ni da ke.
Menene?
Nadia, ina so a saka ranar aurenmu sati mai zuwa.
Me kake faɗa?
Nadia, na kasa daurewa. Zuciyata ta kasa jurewa. Dan Allah Nadia, ki dubi girman Allah, ki dubi girman soyayyar da take tsakanina da ke. Duk da jami'in ɗan sanda ne ni mai ƙwazo, mai dauriya, amma na kasa daura soyayya ki. Dan Allah ki zama matata, Nadia.
Tashi, tashi. Ka yi haƙuri ASP, ko da za ka kira ni da mayaudariya, amsa ta ba za ta kasance eh ba. Na roƙe ka don Allah ka yafe ni.
Nadia, ba zan iya ba wallahi, ba zan iya ba Nadia, ba zan iya ba.
Akwai mata da yawa da suka fi ni komai a faɗin duniyar nan, za ka iya soyayya da su ko ka aure su.
Ke na gani Nadia, kuma ke nake so, ke nake so ki zama matata. Dan Allah ki taimaka.
Muddin Hafiz yana rayu ba zan iya auren kowanne namiji ba idan ba shi ba.
Idan aka kau da shi daga ban ƙasa, za ki auren wani kenan bayan shi?
Hakan zai yi. Ko da bayan ran shi zan ci gaba da yi mishi addu'a har ƙarshen rayuwata.
Nadia, na fahimci so ke ki bi layin da ba daidai bane ba. Bari in gaya miki abin da baki sani ba. Duk faɗin duniya babu wani ɗa namiji da zai aure ki in dai ba ni bane ba. Don haka Hafiz Awwal, Hafiz Awwal zai gane waye ASP Nabil.
Me kake nufi? Duk abin da za ka yi, ba zan aure ka ba. Shi nake so, shi nake ji a cikin zuciyana. Me yasa ba za ka haƙura ba? Na baka haƙuri, na roƙe ka. Ka taimaka ka bar mu ni da shi.
Yanzu wasan ya fara. Za ki gane waye zan fito miki a kalata. Ni da ke mu zuba mu gani.
Dan halakka fasa.
Idan ina tare da ke, babu wata ƴa mace nake kallon ta a matsayin mace. Sannan kuma idan ina tare da ke, ban da wata damuwa duk duniya sai ke.
Ashe har ka kai haka a soyayya ta?
Ai na wuce haka ma. Kar da ki ce min ke ba kya suna kamar haka.
Fiye da haka ma, babu ranar da za ta zo wadda ba zan ji cewa a raina ina so na aure ka, na kuma zauna da kai kai ɗaya ba. Kai ɗaya nake so, kuma kai ɗaya nake so na ci gaba da so, domin da soyayyarka kaɗai nake so na rayu a wannan duniyar.
Ke ɗaya ce, ke ɗaya ce a zuciyata, sannan ke ɗaya ce a bakina, har cikin raina kuma.
Wayyo soyayya, wallahi zuciyata kamar za ta fito.
Ki yi haƙuri idan soyayya ta miki yawa. Dan ma da a ce ina da wani hali da na ciko miki ita, kin kasa riƙe ta.
Ina ƙaunar ka farin gani.
Da ke zan ƙara rayuwata, hasken idanuwana.
Alƙawari.
Ki yi min, domin ni na san ba zan bar ki ba.
Baka yarda da ni ba ne?
Ki yi haƙuri domin ko kaina ban yarda da shi ba, kamar yadda na yarda da ke. Ki yi haƙuri, kin san soyayya tana shiga ne kamar iska, sannan kuma tana fita ne kamar walƙiya. Kawai abin da nake so da ke, ya kamata ki riƙe amana.
Na yarda da kai. Na yarda da duk abin da ka ce. Ba na da wani ja.
To shikenan. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Wato Mariya, tun bayan rabuwar mu da shi, hirarrakinsa ne suke ɗebe min kewa. Wallahi har ƙagara nake dare domin na ji muryarsa mai daɗi.
Gaskiya Minal, soyayyar da kuke yi wa junanku ta yi yawa.
Aha, Mariya, laifi ne? Dan mun so juna da yawa?
Ina nufin kun so junanku da yawa, kamar hakan da matsala a ciki.
Haba Mariya, me ya laifi dan ka so wanda yake son ka? Me ya laifi dan ka mayar da soyayya ga zuciyar da ta baka soyayya? Me ya laifi dan ka kula da wanda ya kula da kai? Menene laifi a cikin wannan?
Haka ne Minal. Soyayya halacci ce, ba wai alfarma ba.
Da kyau.
Amma kuma idan ta yi yawa tana zama matsala.
Mariya, matsalar nake so ki faɗa min, domin na san abin da kike nufi, na san kuma inda kika dosa akan maganganun nan naki.
Ina tsoron ranar da za a ce ɗaya daga cikin ku baya tare da ɗaya, ko kuma a ce mutuwa ta ɗauki ɗaya daga cikin ku.
Ya isa haka Mariya, ya isa. Ashe ƙiyayyar da kike yi min har ta kai haka? Har kina hango ranar da zan rabu da zaɓin raina?
Dakata Minal, wannan shine soyayya? Haka ne soyayya? Hakan da kike yi shine illan soyayya. Minal, akwai rabuwa, kuma mutuwa dole ce. Ko an shirya ko ba a shirya ba, mutuwa dole ce.
Mariya, ba za mu rabu ba. Ba kuma zai taɓa yaudara ta ba. Ba zai tafi ya bar ni ba. Wannan alƙawari ne da muka yi wa juna. Na tabbatar da haka domin yana so na.
Minal, na fahimci kin yi nisa. Ƙaramin kira na ba zai sa ki dawo turban da kike ba.
Ki bar ni akan turbar da nake, na yarda da ingancinta, shi yasa nake so na ƙarasa a haka.
Shikenan.
Kai, wata kiwuye-kiwuye dai nake ji, gara dai in daure dai in samu in tattare gidan nan. Na ga yayi datti.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, kin dawo?
Umma sannu.
Yawwa sannu. Ya sarkin nawa?
Yana lafiya, yanzu muka rabu da shi.
To, sai yaushe kenan?
Sai an jima.
To, masha Allah. Akwai wata shawara da nake so in gaya miki.
To Umma, ina jin ki.
Kun so junanku da yawa, amma hakan ya yi kyau. Amma dai a gaskiya a rage, saboda ba abin da yake da tabbas a rayuwar nan.
Me yasa kowa yake faɗan haka, Umma?
Ashe an taɓa gaya miki haka bayan ni?
Eh, yanzu muka rabu da Mariya take faɗa min haka.
Gaskiya take gaya miki. Ba a cin alwashi akan namiji, saboda a koda yaushe zai iya canjawa. Ke yarinya ce, amma ina so ki fahimci haka saboda gujewa illar da zai miki. To tun kafin lokacin nake so ki gane, namiji zai iya canjawa a kowane lokaci.
Gaskiya dai Umma, ni banda nawa, domin na tabbatar da cewa Shahid ba zai min haka ba.
To shikenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Umma, ke uwa ce ta gari. Ki ci gaba da yi min addu'a, na tabbatar da cewa ba abin da zai faru da ni.
Insha Allah. Kenan ki shiga, abincinki yana nan a ɗaki na ajiye miki.
Umma, na ƙoshi, dan a ƙoshe nake.
Me kika ce?
Soyayya.
Ja'ira, na buge ki. Ni uwarki ce fa, ba kakakki ba.
A to Umma, tunda ba ni da kaka ba sai ki ɗauki matsayin kakar ba.
‘Ya'yan zamani kenan. To ni wuce ki bani guri. Kiran ki ake?
Eh wallahi Umma, kira na ake.
Waye ne ya kira ki?
Umma, Shahid ne.
To ki ce ina gaishe shi, a miƙa gaisuwa ta.
Ta Umma.
Hai.
Hello?
Bari dai in tashi.
Kai kuma ya aka yi dan Allah daga rabuwar mu yanzu?
Minal, ya kamata ki daina kiran shi.
Saboda me?
Saboda ba zai ɗaga ba.
Me yasa ba zai ɗauka ba? Kin san wa nake kira?
Na san wa kike kira. Shahid kike kira.
To amma me yasa ba zai ɗaga ba? Bayan mun yi da shi a nan za mu haɗu a daidai wannan lokacin.
Yana jin kunya haɗuwa da ke, ba zai iya haɗa ido da ke ba.
Faɗa min abin da yake faruwa, Mariya. Hankalina a tashe yake. Me yake faruwa da Shahid? Ki bani labari.
Shahid yaudaran ki yake yi domin zuciyar shi, soyayyarsa duk ba ta gare ki.
Suna ina?
Tana wurin wata.
Ta yaya mutumin da yake ikirarin ƙarasa rayuwarsa da ni zai yaudare ni?
Saboda yanzu ba ta ke yake ba.
Ban gane ba, Mariya.
Minal! Minal!
Minal! Na shiga. Minal! Minal! Na shiga uku na.
Yanzu wa gari ya waya? Sai da na gaya miki ba a zaƙewa akan namiji. Sai da na gaya miki irin illar da hakan zai iya janyowa. Amma kika ƙi jin magana ta. Ƙarshe ma gani kike kamar ba na son ki da Shahid.
Wallahi Umma, bai isa ya yaudare ni ba. Wallahi sai na rama.
To amma ki tabbatar da haka saboda gudun nadama.
Ai Umma, nadama na daɗe da yin ta. Don haka shi ma sai na haifar masa da nadamar da bai taɓa yin irin ta.
Ki tabbatar da abin da aka gaya miki a kansa kafin yin haka.
Umma, na yarda da Mariya. Mariya ƙawata ce. Kuma na yarda da ƙawancen da ke tsakaninmu da ita.
Mutum ba abin yadda ba ne a wannan zamanin na yanzu da ake ciki.
Umma, na yarda da ita. Kuma na yarda da ƙawancen da ke tsakanina da ita gaskiya ne.
Me ke damun ki ne, Minal?
Umma, cin amana da cin zarafi shine abin da ba na so.
Minal, duniya ta cika da mutane masu fuska biyu wanda za su shiga jikinka ne da rigar masoya amma kuma maƙiyanka ne. Don haka Minal, sai kin yi taka tsantsan domin gujewa faɗa komarsu.
Na yi alƙawarin rama halacci ga wanda ya min halacci. Haka zalika na yi alƙawarin rama cuta ga wanda ya cuce ni. Wannan niyyata ce, saboda haka babu fashi.
To Minal, ki bi a hankali, ki tabbata kin yi komai a nitse. Saboda ba na so ki yi abin da daga baya za ki zo ki ce me yasa kika yi ma ki yi nadama a kai.
Kuma zuciyata tana zafi, wallahi ji nake kamar alƙiyama ta ce za ta tsaya.
Haba Minal, saboda mutum ƙwaya ɗaya? To duk duniyar nan na fi son ki, kuma na fi kowa buƙatar ki. Saboda haka Minal, ki buɗe idonki ki ga haske, kar ki tafi kina ganin duhu.
Ki taya ni da addu'a, Umma. Insha Allahu maƙiyi ba zai ci galaba a kaina ba.
Insha Allah, ni ma hakan nake fata. Insha Allah.
To, rage ne.
Yanzu me kike so a kawo miki na ci ko kuma na sha?
Duk abin da ya min.
Ban gane da abin da nake so ba. Ke baki da ra'ayi ne?
A'a wallahi, duk abin da kake so.
To shikenan. Bari in je in duba.
Okay.
Zan iya zama?
Me yasa?
Saboda akwai buƙatar haka.
A gare ki kenan. Amma bana buƙata ne.
Kar ki damu, ba ko akwai alkhairi a tattare da shi.
Babu alkhairi ga wanda baka sani ba. Idan ma akwai, ni na yadda ta tawa, amma ba taki ba.
Sunana Mina. Na zo ne takanas domin mu tattauna da ke.
Bismillah, zauna.
Ah, don Allah wace ki? Sannan kuma da wa kika zo wurin nan?
Sunana Amira. Mun zo ne tare da masoyina.
Masoyinki? Wane ne masoyin naki?
Me yasa kike tambaya ta haka?
Ina so na sani ne saboda akwai abin da nake so na tabbatar.
Masoyina shine ɗaya wanda babu na biyunsa, kuma sunansa Shahid.
Shahid? Kuma yana son ki kamar yadda kike son shi?
Fiye da yadda nake son shi ma kuwa.
Amma ya taɓa faɗa miki ya so wata kafin ke?
A'a, ban san shi da kowa ba. Kullum maganar shi ni ɗaya ce, kuma na tabbatar da ni ɗayan ce.
Namiji ƙanin ajali, namiji ba ɗan goyo ba, namiji buhun ƙaya ko ka cika baka isa ka danna ba, namiji ɗan kunama yayi maka lambu-lambu da ka ɗauka ya dasa maka dafinsa. Ashe dama Shahid yaudara ta yake? Ashe dama cin amana ta yake, zamba yake min cikin aminci? Ashe Shahid so yake ya kai ni kushewa tun kwana na bai ƙare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baiwar Allah, wace ce ke? Kuma menene haɗin ki da masoyina?
Shahid ba naki ba ne. Shahid nawa ne, ni ni kadai, kuma ba za ki taɓa mallakarsa ba.
Idan hauka kike ji da shi, na fi ki. Idan jahilci kike ji da shi, gidan kika zo. Idan kuruciya kike ji da shi, ni number one ne.
Za ki faɗa da ni ne?
Na shirya faɗa da kowace mace akan mijina, farin ciki na, rayuwata.
Ke?
Kamare ni Shahid? Kamare ni?
Na mare ki, kuma idan kika sake magana irin wannan, zan miki abin da yafi wannan.
Akan wannan shashashin kamare ni?
In kika ƙara faɗa, zan ƙara miki wani marin kuma yanzu. Amira, da Allah ki yi haƙuri. Dan nemi guri ki zauna tukunna.
Ba zan ƙara yarda da kai ba, wace ce ita?
Ki bari zan miki bayani daga baya.
Ni na daina yarda da kai wallahi.
Me yasa?
Sabida yaudara.
Shahid, wace ce wannan?
Ita ce masoyiyata sannan farin ciki na. In kika ƙara taɓa ta kuma zan miki mummunan illa.
Lahani? Har akwai lahanin da baka min ba, Shahid? Akwai wata illa da ta rage a cikin rayuwar nan, cikin duniyar nan, wacce baka min ita ba? Ko akwai wani baƙin ciki na cikin rayuwar nan wanda baka dasa min shi ba? Shahid, ka cutar da ni a lokacin da na miƙa yarda ta gare ka. Ka yi amfani da raunina, ka lalata rayuwata, ka ruguza duk wani shirina na cikin rayuwa, ka tarwatsa yardar da na maka. Shahid, me na maka?
Babu wani abu da kika mun. Ina so kawai ki san da cewa shi so kamar tsuntsu ne. Dan haka ya tashi daga kanki ya koma kanta.
Me yasa zaka ci amana ta, Shahid? Me yasa?
Ba amana ki na ci ba. Ita ai soyayya kamar iska ce. Shigar ta babu izini, sannan kuma lokacin fitar ta ma ba ta izini. Da fatan za ki fahimce ni, sannan kuma za ki gafarce ni. Kin ga tsayuwar da muke da ke a yanzu a nan gurin? Babu wata alaƙa soyayya tsakanin da ke ko da sakan ɗaya ce.
Shahid, ina so ka rubuta wannan ka aji shi a cikin zuciyarka da ƙwaƙwalwarka da gangar jikinka. Wallahi sai na aje maka tarihin da babu wanda ya taɓa kafa maka shi a cikin rayuwa, babu kuma wanda zai taɓa kafa maka shi bayan ni. Ina so ka sa haka a ranka. Sai na tabbatar maka da cewa ba a cin amanar Minal a zauna lafiya, ba a cin amanar Minal a tafi haka banza. Dole sai na ɗau fansa. Sai na cusa maka baƙin ciki da takaici na rayuwa wanda baka taɓa tsammani ba.
Ina jira, na shirya duk wani abu daga gare ki. Sannan kuma ina son ajiye miki wata magana. Ina kuma so ki saka a ranki har abada ba za ki samu soyayya kamar tawa ba.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shekara ɗaya da ta wuce, na rasa Shahid. Shekara ɗaya da ta wuce, na rasa mahaifiyata. Wannan shekarar ta zo min da abubuwa na baƙin ciki kala-kala waɗanda ba zan iya mantawa da su ba. Shi yasa ba zan iya goge baƙin fentin da Shahid ya min a rayuwata ba. Na ci alwashi a kansa matuƙa. Ina so a dasa wa iyayen Shahid baƙin ciki, ina so a dasa wa abokanansa baƙin ciki kamar yadda ya dasa min. Ina so a rubuta sunan Shahid a cikin baƙin littafin ƙadara.
Kina da hotonsa?
Ina da shi. Na tabbatar da cewa ko babu zan iya baka sifarsa ka zana shi da allon zuciyata.
Ya kike so a yi yanzu?
Me yafi komai ciwo?
Kisa.
To ina so a kashe Shahid. Sannan a jefar da gangar jikinsa cikin ruwa ta yadda ko da gawarsa ba za a iya gano ta ba.
Ki ɗauka an gama. Ina mai tabbatar miki zuwa gobe yanzu Shahid ya mutu.
Na gode.
Tana ina? Tana ina?
Ga ta zulle wallahi.
Kamar ya ta zulle!
Kallon abin tayan fa.
Kana mai mace za ta yi maka wannan illar haka? Kai, amma kai asara!
Oga, yanzu ne abin yi kawai.
Dole ne mu nemi abin yi. Tunda hagu ta ƙi, za mu koma dama. Ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin tarihi na a ce wannan ne karo na farko da zan gagara yin wani abu. Ba zai yiwu ba. Ɗauki jaka. Ɗauki mana! Sai miki. Okay. Ranar zuwa. Je mu je. Je.
Ya za ka faɗa min maganar banza? Ya za ka ce min sun gudu, sun gudu sun je ina?
Wannan shine karo na farko da na fara samun matsala akan aikina. Ban taɓa sa mutum a gaba ba, ban ga bayansa ba. In dai na sa mutum a gaba, sai na ga bayan shi. Wannan shine lokacin da aka fara kafa min baƙin tarihi, abin alawadai da shi, kuma ina alawadai da shi.
Ba na so su kai gobe, ba na so su ƙara numfashi. Kai ka sani. Idan kuɗi ne ba su ishe ka ba, sai ka faɗa min na ƙara maka.
Da a ce kuɗi suna yawa, to da kuɗin ki ma sun yawa. Saboda ba haka tsakanina da ke.
Kamar ya za ka ce min haka? Na baka aiki ka kasa.
Ki yi haƙuri.
Ba zan iya ba. Na tsane su, duk minti ɗaya na fitar numfashinsu barazana ne a rayuwata. Dan Allah a yi wani abu a kai. Ba na so su yi nasara a kaina.
Matuƙar ina raye, ba za su yi nasara a kanki ba. Ki bani daren yau da na gobe, zan gama da su cikin salin alin.
Hakan ya yi maka?
Ya yi min.
Shikenan, ina jira in ji kyakkyawan labari. Gidan rediyo, gidan talabijin, gidan jaridu, kai ko ina ya zagaye da labarin mutuwarsu cikin awa 48.
An gama.
Da fatan masoyina yana cikin ƙoshin lafiya.
Ai daga jin muryarki haka zai iya kasantuwa tare da lafiya. Ko da ko ba haka ba. Amma lafiya? Wannan kira haka a irin wannan lokacin?
Tunaninka.
Bayan kin same ni?
Soyayyanka.
To ai tuni na daɗe da baki.
Rashin aurenka.
Wanda abinki, ake ce wacce za ta biya sadaki ko? Saboda haka ke ce da kanki za ki sanya ranar auren kuma da kanki.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Albishir na kira ne maka mai daɗi.
Ina sauraron ki.
Ranar sadakar ukun su za a ɗaura mana aure. Zan biya sadaki, zan bayar ka kawo gidanmu. Daga nan babu abin da nake buƙata.
Ban fahimta ba. Sadakan ukun su kenan?
Na Sinadiya da Minal mana.
Ban gane ba, me kike nufi, Aziza?
Na ba da kwangila ne. Yau nake sa ran mutuwar ɗaya, gobe biyu, jibi ai sadakan uku, gata a ɗaura mana aure.
Me ke nufi, Aziza? Me yake faruwa ne, Hafiz? Ya aka yi kana ta salati? Samir, wallahi tallahi akwai matsala. Dama ai ka saba kullo kanka. Kai mutum ne mai yawan kullo kan kanka. Yanzu me yake faruwa? Aziza, Aziza Samir. Aziza, me ya same? Kai za ta kashe Minal da Nadiya. Kamar ya?
Na lillahi. Ya na ganka da kaka?
Samir, garin zan bari. Dan wallahi ban ga ta zama ba.
Ban gane ba.
Abin da ka ji kunnuwanka ya jima shi nake nufi. Domin ba zan ci gaba da zama a wannan garin ba idan irin wannan matsatsalin na faruwa. Salon tsautsayi ya zo ya gifta na zo na rasa rayuwata a kashe ni.
Ni fa ban gane ba. Da gaske kake ko da wasa kake?
Wasa. Lallai ma Samir. To ta ya zan yi ba magana a wasa sallan na yi wasa da rayuwata? To gaskiya nake faɗa ma. Ni ban ga ta zama ba, dole zan bar garin nan kawai.
Ka san me matsalar ka, abokina? Yawanci duk wani matsala da yake tunkara ka, kai kake haddasa ta da kanka. Tun farko na gaya maka, ina yawan gaya maka, gashi ka je ka tsintumo matsalar da ta zo ta fi ƙarfinka. Hafiz, zan baka shawara, sannan kuma ina mai gargaɗin ka. Guduwa ba ita ce mafita a gare ka ba. Domin ɗan adam da kake ganin sa, duk wani matsala da ya tunkare shi, tsayawa yake ya fuskance ta gaba da gaba. Ka tsaya, namiji ne kai, ka fuskance ta gaba da gaba. Guduwan nan da za ka yi, in ka je ma in ta ƙara zuwa samun ka za ta yi, amma in ka tsaya ka fuskance ta shine za ka kashe ta. Saboda haka ka tsaya ka fuskanci matsalar ka. Guduwa ba ita ce mafita ba gaskiya.
Samir, to ya kake so na yi? Ka faɗa mun ya kake so na yi?
Kamar dai da na gaya maka, guduwa ba ita ce mafita ba. Dole ka tsaya ka fuskanci matsalar ka.
Shine.
Kana tunanin za ka iya barin garin nan ne ina cikinsa? Kana tunanin akwai abin da za ka yi wanda ban san da shi ba? Idan kana tunanin haka, ka daina. In dai ka shirya rayuwarka, mu je.
Am Samir, ka je za mu yi magana daga baya.
Ina sauraron ka.
Me yasa kika hana ni tafiya?
Saboda baka isa ka ci ni da yaƙi ba, da ƙarshe ka bar ni da ƙura, wallahi ba zai yiwu ba.
Me yake nufi?
Ina nufin abin da kake nufi, don haka ka shirya za ka girbi abin da ka shuka ne.
Lallai. Kun iya barazana, shi yasa a koda yaushe ba ku yin nasara.
Ba wasa nake ba, amma za ka yarda a lokacin da na cika aikina. A lokacin da baka isa ka isa inda nake ba.
To amma kin daina sona ne?
Da soyayya nake hukunci, matuƙar ƙiyayya ta sami gurbi, ba ni ba ka.
Ban gane ba.
Idan ina son ka ne zan hukunta ka, idan ba na son ka ba zan taɓa haɗa numfashi da kai ba.
Kinga, Aziza, ni ba zan zauna ina sauraron wannan maganganun naki na shirme ba. Saboda haka ni tafiya kawai zan yi.
Shirme? Zan baka mamaki.
Haka yake faɗa.
Hafiz. Za ka iya tafiya, za kuma ka iya zuwa duk inda za ka je, amma ka sani kada ka zarge ni akan matakin da zan ɗauka.
Mataki? Wani irin mataki?
Kana da uwa, kana da ƙanwa, duka suna ƙarƙashin iko na. Saboda haka, ka zama ɗan kirki, ka ceci babarka.
Aziza, kar ki mun haka. Soyayya ne ta haɗa mu da ni da ke. Bai kamata a ce ki taɓa mun uwa har da kuma ƙanwata ba. Dan Allah na roƙe ki.
Ya na ga har ka yi laushi tun baka ji sharaɗi na ba.
To shikenan na ji. Menene sharaɗin naki? Dan Allah, dan Allah ina roƙe ki. Duk duniya ba ni da wani face mahaifiyata da kuma ƙanwata. Idan aka ce wani abu ya same su kuma duk a dalilina, ban san ta ya zan iya yafe ma kaina ba. Na roƙe ki Aziza, dan Allah dan Annabi, kada ki cutar da su. Ni ki riƙe ni ki mun duk koma me zaki mun. Dan Allah.
Haka ne, ba su yi min komai ba, amma jinin su yayi min. Jinin su yayi min abin da har na bar duniya ba zan manta da shi ba. Kaga kuwa su ne za su karɓi wannan horon.
Look Aziza, ya kamata ki dinga tuna irin dadewa da sabo da muka yi da juna da kuma soyayyen da muka yi juna. Dan Allah dan Annabi ni ina roƙon ki, kada ki hukunta su, kada ki cutar da su dan Allah.
Kai ne ka fara bujiro da wannan abin. Shi yasa ni ma na bullo ta wannan hanyar don ramawa.
Shikenan, na ji. Yanzu ki faɗa min me kike so na yi.
Ba za ka iya ba, saboda haka kar ka ɓata min lokaci.
Aziza, zan iya. Ki faɗa min ko menene, a shirye nake, zan iya.
Tashi.
Shikenan, faɗa. Ina jinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir, ina cikin matsala. Wallahi tallahi Samir, ina cikin gagarumin matsala, damuwa.
Na sani. Na sani Hafiz, ai duk wanda ya kalle ka ya san kana cikin matsala.
Samir, umma na Samir, umma na da kanwana.
Me ya same su?
Samir, Aziza. Aziza Samir.
Aziza, me ta yi?
Samir, ta riƙe su a hannunta, sannan kuma ta samu sharaɗi. Ko dai na aure ta, ko kuma ta batar da su. Samir, ka faɗa min yanzu ya zan yi. Samir, ya zan yi, ka faɗa min.
Ni ma ba sani ba. Ni ma ba sani ba, tunda daman wannan shine abin da ake gaya maka. Wannan shine abin da ake guje maka. Tuntuni amma baka ji. Yanzu me amfani irin wannan halin da kaje ka saka kanka a ciki?
Kaga Samir, dan Allah yanzu ba lokacin da zaka dinga maimaita abin da ya faru ba ne. Kawai mafita nake nema, ka faɗa min me mafita Samir, dan Allah.
Hai. Ni dai gaskiya ina ga sai dai mu haɗa ta da 'yan sanda.
A'a Samir, a'a. Idan kai haka wallahi tallahi za ta iya kashe su. Domin na sa Aziza ba ta da mutunci, ba ta da imani ko kaɗan.
Shikenan, sai ka je kai kace ka ji ka gani, sai ka je kai abin da ka ga dama. Ni wannan shine mafitar da zan iya baka. Wannan ita ce kawai. Mutum ya je ringa jefa kanshi cikin matsala. Kai ka sani, shine abin da zan iya gaya mashi.
Kina nema na ne?
Ba yau zan neme ki ba sai gobe. Me yasa kika zaɓi ki tare ni akan hanya?
Saboda in gargaɗe ki.
Na me kenan?
Ki fitar da kanki daga rigimar da babu ruwanki. Idan kuma ba haka ba, wallahi zaki nadama.
Za ki kashe ni ne?
Fiye da haka.
Gobe zan zo in karɓe su a hannunki, kuma zan tabbatar miki da cewa sai na cika alƙawarin da na ɗauka.
Ƙarya kike, idan duk duniyan nan danginki ne ba su isa su zo su karɓi abin nan ba.
Idan kin mutu kuma fa?
Ita kaɗai ce take da wannan dalilin.
To ki shirya, gobe za ki mutu.
Ina jira.
Za ki gani.
Assalamu alaikum. Sorry fa na bar kina ta jira na.
Ba damuwa. Faɗa min dalilin da yasa kika ce mu haɗa.
Mu gaisa mana.
Ba kya da amincin da zan iya gaisawa da ke.
To me na fushin? Ba fa ni na kai zogon ba, rataya aka bani.
Ba sa in sa na zo mu yi da ke a nan wurin ba. Ki yi maza maza ki faɗa min abin da yasa kika ce mu haɗa a nan wurin.
Mafita.
Mafita. Wace irin mafita?
Ni da ke duniyan soyayyar mu iri ɗaya ce. Kuma ta jirkice da mu. Don haka idan dai muna so mu dawo kan tafarkin daidai, dole sai mun ƙara haɗa kai ne da ke don mu fita daga cikin haɗarin da muke ciki.
Ni ba na cikin haɗari. Ke ce dai kike cikin haɗari.
Kamar ya kenan, kina nufin kin haƙura da Hafiz Awal kenan?
Kin taɓa ganin inda aka haƙura da neman lafiya da cin abinci a rayuwa, Nadiya?
A'a. Ke nake ganin kina magana mai kama da haka.
To ba zan taɓa haƙura da Hafiz Awal ba. Idan kika ga na haƙura da Hafiz Awal, to sai dan in rayuwata ce ta ƙare ba na numfashi.
Ya za mu yi kenan? Ina mai faɗa miki na tabbata akwai nasara a cikin ƙarin haɗin kan da za mu yi.
Nadiya kenan. Haka ne, amma ba da abokiyar gaba ba. Da na san dalilin kiran kenan. Wallahi da ban ɓata wa kaina lokaci na zo wurin nan ba.
Minan, amma kina da labarin mahaifiyar Hafiz Awal da ƙanwarsa suna wani guri a killace?
To sai me? Ai shi ne ya jawo kansa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai ma dukan tsiya. Dan haka damuwarsa ce, ni ba tawa ba. Kin ga Nadiya, dan Allah, dan Annabi, ki yi sabgar gaban ki in yi sabgar gabana.
Ki kwaci kambun soyayyarki da tasirinki idan za ki iya. Idan kuma lusara ce ke ba za ki iya ba, ki ba wa waɗanda za su iya wuri su gwada sa'ar su. Aikin banza.
Wallahi sai na nuna mata ita a cikin mata ba kowa bace. Banza da ita ma sha-sha-sha. Ba zan ƙara haɗa jiki da wannan ba. Har ni za ta zauna tana faɗa wa irin wannan magana? To ba na buƙatar haɗin kan. Zan yi duk abin da zan yi da kaina.
Abokina Hafiz, wato idan aka ce kada kai abu, dagewa kake kace sai kai. Ka ce sai ka yi nasara a soyayya, ka yi? Sannan ka ce sai ka ajiye tarihi a duniyar masoya, shin ka ajiye? Wannan shine abin da na daɗe ina guje maka, domin wannan hanyar da ka ɗauko kwata-kwata ba hanya ce mai ɓullewa ba. Shi so da kake ganin sa kamar kogi ne, ba a taɓa iya ƙure sa. Kuma idan ka ce za ka dage, wallahi wallahi za ka mutu.
Samir, wato na shiga wani rudani ne wanda na rasa ma ya zan yi, mafita kawai nake nema. Saboda ban san a yanzu halin da ake ciki mahaifiyata da kanwata a wani irin hali suke ba. Wallahi Samir, na tabbata a duk halin da suke ciki ba mai daɗi ba ne.
Na sani, haka ne. Ka kira mana Azizan.
Samir, idan na kira ta ba ta ɗagawa. Ko message na tura mata ko ta WhatsApp ba ta responding.
To ban nan mata.
Me za ka yi?
Zan kira ta ne.
A ni ba zan iya ba wallahi. Ba zan iya ba. Ba zan baka ba wallahi.
Saboda me?
Kai? Ka fi san waye Aziza ba. Aziza zan ɗauki namban ta baka ka kira ta. Sallan ta huce akan mahaifiyata ko ƙanwata? A ni ba zan iya ba wallahi, ba zan baka ba wallahi.
To kenan kana so mu dinga zuba mata ido kenan ta yi duk abin da ta ga dama.
A ni ba zan iya ba wallahi. Haba. Kai ka san gargaɗin da ta mun? Ga wani mummunan sharadi da ta samu, wai dole sai na aure ta. Ni ba zan iya ba saboda ba zan aure ta ba and ba na son ta at all. Ban taɓa jin ina son ta a raina ba, so ba zan iya ba kawai. That's just it. Shine kawai.
Kaga, wai ni tsaya ma, tsaya ma tukun. Tsaya. Duk a cikin 'yan matanka wace ce kake so ne? Tambayar ka nake.
Look Samir, da Allah yanzu ba lokacin irin wannan tambayoyin ba ne kuma da amsa su. Mafita muke nema. We are just looking for a way out. Saboda haka in za a nemo mafita ko a nemo, ni shi nake so kawai. Dan Allah mu bar wannan tambayoyin kawai. Kawai mu bar shi.
Mafita kake nema dai. Tunda in an baka mafita an ce ga abin da za ka yi, kai ka ce a'a ba haka za a yi ba. Shikenan sai ka je kai kanka. Shine kawai, ni wannan wani mafita zai wuce wannan gaskiya.
Ni ina da mafita.
Haka aka yi dama?
Haka muka yi da shi, shi yasa na ce ba zan zauna ba, dole sai na zo na faɗa miki.
Gaskiya ne, wannan abun fa akwai lauje cikin naɗi.
Me kenan?
Domin maganganunsa akwai renin wayo cikinsu ƙwarai da gaske. Don haka, kar ki yarda da shi, son yake yi ya samu damar ki domin daga ƙarshe ya ga damar da zai walaƙanta ki.
Har alwashi na ci akan zan cire su a cikin halin da suke ciki, amma ya nuna sam a'a, shi bai yarda ba.
Shi yasa na ce miki ya shirya wannan labarin ne kawai domin ya shirya lokacin rabuwar ku da shi.
Wallahi sai na nuna mishi iyakarsa. Sai na nuna mishi ba a cin amana ta a zauna lafiya. Ya jira ya sakamako na, wallahi ba zai ga da kyau ba.
Ƙawata, wannan yaƙin tare za mu yi shi domin abin da ya shafe ki ya shafe ni.
Shi yasa nake yin ki ƙawata, ba kya bari a zauna lafiya.
Godiya nake yi fa.
Kar ki damu, ana tare.
To shikenan.
Amma Minal, kamar kika ce kina da mafita.
Kwarai kuwa ina da mafita.
To mecece mafita?
Mafita ta dole ce, don wallahi ba zan zuba ido ina ji ina gani kai min tsakiyar da babu ruwa ba.
To ina sauraron ki.
Na shirya fito na fito da kowa a kanka. Wannan maganar ba daga bakina take ba, daga cikin ƙasan zuciyata take fitowa, domin saƙon zuciyata ce nake isarwa gare ka. Autan maza.
Look Minal, ni fa na daina yaudarar ki saboda kin riga da kin kama ni, kin gano ni. Kuma sannan ni ina cikin wani tashin hankali ne yanzu saboda mahaifiyata, ƙanwata, ban san takamaimai suna cikin wani yanayi da hali ba ne, mai kyau ne ko mara kyau ne a yanzu.
Kana so su kuɓuta?
Ƙwarai kuwa ina so su.
Za su kuɓuta.
To menene takamarki?
Rashin imani.
Minal kenan. Wacce ta fi ki rashin imani a yanzu haka a yau ta sanar da ni cewa ita za ta yi ta dawo da su.
Na fita rashin imani.
Minal kenan. Na ki ji ka sani. Ni kuma ni na san irin rashin imanin da take da shi domin komai za ta iya aikatawa.
Na taɓa yin kisa akan soyayya. Har akwai rashin imanin da ya kai wannan?
A'a, babu.
Kai ma ka bi ni a hankali. Idan ka tunzura ni, zan iya aika ka inda ba za ka iya dawowa ba.
Kinga, Minal, ba sai ta kai mu ga an aikata irin haka ba. Haba, ƙaunata.
Duk da tsohon suna ne, da ka faɗe shi na ji daɗi a cikin raina. Ka ci gaba da faɗa min irin waɗannan kalaman. Ko da ba su kai cikin zuciya ba, ni kuma zan karɓa wannan kalaman naka, in adana su a cikin raina, domin kai nake so, kuma kai nake ƙauna, kai nake fatan kuma in ci gaba da su har abada.
Ai wato Minal, abin da baki sani ba. In ba da dan kaddara ta zo ta gifta ba, da auren ki da ke zan aura.
Ina fatan ka karɓe ni a matsayin farar ƙaddararka ba baƙa ba.
Insha Allah.
Dan Allah kada ka ci gaba da yaudara ta. Domin idan hakan ta ci gaba da faruwa, to wallahi kashe ka zan yi.
Ke? Me ya kawo ki cikin gidanmu? A cikin gidanmu kuma a cikin falonmu.
Allah dan Annabi ki haƙuri, zuwa ne na baki haƙuri mu fahimci juna. Na zo na gaya miki gaskiyan abin da ya faru tsakanina da Shahid. Tun kafin ki ɗauki hukunci da hannunki, ba na son ki hukunta ni a rashin sani. Ko da a ce za ki kashe ni, zan so ki san wasu abubuwa akan Shahid. Wataƙila hakan zai baki damar ƙarasa aikin da kika fara tun daga farko.
Mariya kenan. Ba na so na ji komai kuma ba zan baki wata dama ba, saboda tun a farko kin riga kin karya yardar da na miki. Saboda haka zan yi abin da na ga ya dace domin ni ce wacce aka cuta.
Dan Allah Minal, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah Minal.
Minal, dan Allah.
Ko da za ki shekara kina ihu a cikin gidan nan, babu wanda zai ji ki. Ballantana ya kawo maki taimakon gaggawa.
Minal, dan Allah, dan Allah, Minal, Minal, dan Allah. Minal, Minal, dan Allah, Minal.
Kina ina?
Ina inda nake tsare da su.
Idan ke kin isa mai zarra ce da kuma izza. Ki turo min adireshin ki. Mintuna 10 kaɗai sai na zo har inda kike, kuma sai na karɓe su.
Ina son mace mai hali irin nawa. Yana burge ni. Don haka zan rubuta miki adireshi. Amma fa ga shawara. Ki tabbata kin taho da linkafanin da za a yi jana'izar ki, don in kika zo ba za ki koma ba.
Zan tabbatar miki zan zo kuma zan koma da su. Babu kuma abin da zai same ni. Kuma ke ma babu abin da za ki iya yi.
Wallahi sai na bar miki tarihi mummuna wanda har ki koma ga Allah ba za ki taɓa mantawa da ni ba.